Jihar Kano ta ce ta samu gagarumar nasara wajen yaƙi da miyagun laifuka cikin sa'o'i 24, inda ta kama waɗanda ake zargi da safarar makamai, fashi da makami da kuma satar dabbobi a sassa daban-daban na jihar Kano. A Rijiyar Zaki Motor Park, jami'an Ɗorayi Babba sun ƙwato bindiga Torakef guda ɗaya da harsasai ƙirar 7.62 mm daga cikin wani kaya da ake zargi na wani mutum ne, wanda ake zargin ya bayyana cewa ya sayi makaman ne daga wata jiha yana shirin aika su ga wani mutum a wata jiha, yayin da bincike ke ci gaba da gano sauran waɗanda ke da hannu a aikata wannan laifi. Haka kuma jami'an 'yan sanda sun kuma kama mutum biyar da ake zargi da fashi da makami a ƙauyen Jajaye da ke ƙaramar hukumar Rogo a nan Kano. Rundunar ta ce binciken farko ya nuna cewa waɗanda ake zargi na da hannu a wasu laifuka guda huɗu kuma sun amsa satar babura kusan biyar da wasu kayayyaki masu daraja matuƙa. A ƙaramar hukumar Gaya kuwa, 'yan sandan sun ƙwato saniya guda da rago guda da aka sace tare da kama wasu da ake zargi da hannu a satar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adam Bakori ya yaba wa jami'an bisa ba da bayanan sirri tare da cewa rundunar 'yan sanda za ta ci gaba da haɗa kai da al'umma domin tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma a sassan jihar Kano. Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta sanar da kuɗaɗen aikin hajjin shekara ta 2027 da gwamnatin tarayya ta amince da su, inda kuɗin zai bambanta gwargwadon yankin da mahajjacin zai tashi. Mahajjatan Maiduguri da ke Yola za su biya naira 7,560,822, yayin da na yankin Arewa za su biya naira 7,672,822. Masu zuwa daga yankin kudu kuma za su biya naira 7,882,822. NAHCON ta ce waɗanda suka riga suka biya naira miliyan 5 za su biya ragowar kuɗin domin kammala rijistar aikin hajjin. Sabbin masu niyyar zuwa hajji kuma an umarce su da su biya ta hukumomin jin daɗin alhazai ta jihohinsu ko bankunan da ke cikin tsarin ajiyar kuɗaɗen aikin hajji. Hukumar ta sanya ranar 26 ga watan Satumba na wannan shekarar a matsayin wa'adin ƙarshe na kammala shigar da bayanan biometric na alhazai a tsarin Nusuk Masar. Haka kuma jihohin dole su ne za su kammala tare da dukkan kuɗaɗen aikin hajjin shekarar 2027 zuwa 2 ga watan Disamba wannan shekarar, inda NAHCON ta yi gargaɗin cewar rashin cika wa'adin na iya jawo rasa guraben hajjin da aka ware. Gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya bayyana ƙwarin gwiwar samun nasarar tazarce a zaɓen gwamnan jihar bayan ya kaɗa ƙuri'arsa a rumfar zaɓensa. Adeleke ya bayyana wannan matsaya ne jim kaɗan bayan ya kammala kaɗa ƙuri'a, inda ya ce yana da yaƙinin cewar al'ummar jihar Osun za su sake ba shi damar ci gaba da jagorantar jihar. Gwamnan ya kuma yi kira ga al'ummar jihar Osun da su kasance cikin lumana sun gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali tare da mutunta dokokin zaɓe yadda ya kamata. Rahotanni sun ce 'yan bindiga masu tarin yawa sun kutsa cikin wani gari da tsakar dare, inda suka yi ta zirga-zirga a sassa daban-daban na garin kafin daga bisani su fara fasa shaguna da wuraren kasuwancin al'umma. Shaidun gani da ido sun ce maharan sun mamaye garin na wani lokaci, lamarin da ya sanya mazauna yankin shiga cikin fargaba tare da neman mafaka domin tsira da rayukansu yadda ya kamata. Bayan sun shiga cikin garin, 'yan bindigar sun kwashe wayoyin hannu, kayan abinci da man fetur da kuma wasu kayayyaki da ba a bayyana adadinsu ba. An ce maharan sun gudanar da aika-aikar ne cikin dare, lokacin da mafi yawan mazauna garin ke cikin gidajensu domin yin bacci. Har yanzu ba a samu cikakken bayani kan ko an rasa rayuka ko kuma an samu waɗanda suka jikkata ba. Mazauna yankin sun kira ga hukumomin tsaro da su ƙara ɗaukar matakan tsaro domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma yayin da ake jiran ƙarin bayani daga hukumomin da abin ya shafa.
To jama'a, duka duka iya takaitattun labaran kenan a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Kano Live 24 mai yada shirinta a kafofin sada zumunta na zamani da suka da Facebook, YouTube da kuma TikTok. Sunana Ummi Umar Muhammad nake cewa a ci gaba da hutun ƙarshen mako lafiya jama'a, bisalam.